Bismillah.
Malaman tsangayi sun fara ainihin kwankwaɗa wannan romon. Yanzu na ji a MC yake cewa mai girma gwamnan jihar Kano ya ba wa gwani namu, Allah ya saka ma da alkhairi. Gwani, na kalli fuskar ka, wallahi ina jin daɗi, domin Annabi alaihi salatu wasalam ya ce idan kana neman wali na zahiri, ya ce ka kallici wanda ya haddace Alkur'ani, ba sai ka je ka yi ɗalibai ba, ka yi tambaya ba. An ka gama da ta Alkur'ani, to wannan wali'i ne na zahiri. Na haka gwamnatin jihar Kano ya ɗauke su mutum 60, ya ba su albashi, sannan ya ba su aikin yi. Kaga wannan ya yi mana wani abu domin mu yi godiya. Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa in aka yi maka alkhairi ka yi godiya. Wala in shakartum, kuma Allah ya ce wala in shakartum la azidannakum. Wannan lamu malamai sun ni ban yi karatu ba, domin ƴaƴansu ne, malamai sun ce lamu qasm ne, lamu ne, magana ce aka faɗa, Allah kuma ya rantsuwa kanta. Alhamdulillah, saboda lokaci ina kira ga malamanmu a wannan lokaci lalle su tsaya, su dage, su jajirce. Duk yanda muka kira da akwai taro da za mu yi na kasa gaba ɗaya, domin wannan tattaunawa da muke yi da 'yan majalisu waɗanda suka san mu, muna tattaunawa da su yaya za a yi a gabatar da wannan kudiri a ainihin a majalisa. Sannan in an gabatar da wannan kudiri, muna mara musu baya, muna musu addu'a. Duk wanda zai kawo cikas cewa ba za a yi wannan abun ba, lalle mun ba su dama duk abin da ake a majalisa su yi shi ta yadda za a samu wannan dama an kafawa tsangaya hukuma mai zaman kansa. Abu na ƙarshe, wani saboda lokaci, wannan makaranta, wannan tafiya tamu ta ba wa shugaban makaranta kofi na Alkur'ani guda ɗaya. Sannan malami wanda zai yi darasu yana da kofi na Alkur'ani guda ɗaya. Sannan wanda ya hidima karantar da wayannan yara ɗaliban gaba ɗaya yana da kofi na Alkur'ani guda ɗaya. Sannan abu na ƙarshe, abin da ba za mu faɗa ba a nan sai an zo an kawo mana abin da makarantar na za ta kawo mana, ta kawo mana wannan kati nata guda ɗaya da sunan ɗaliban da suka yi sauka. Ba wannan za ta zo da shi, ta shirya mana sunayen ɗaliban da suka yi wannan sauka a wannan rana da date da komai, sai ta kawo mana. Abin da ya zo biyo baya kuma za a ji daga bakin shugaban makaranta insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sada na zaman lafiya kuma shugaba mai zaman kansa na musamman a hukumar tsangayo ta Alƙur'ani mai girma. Muna fatan Allah Ubangiji ya tabbatar da wannan agency, Allah Ubangiji ya karfafe ku hidima da ake.